Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barka da sake kasancewa da ni a cikin wannan bidiyo mai albarka. Wannan bidiyo yau zan nuna mana yadda za mu yi editing, wato editing kala-kala ne. Wato zan iya ce maka wannan shine best editing kuma application mafi muhimmanci wanda za ka yi ayyukanka ka ji shi tamkar ma a studio ka yi shi. Kai ma zan iya ce maka ya fi na studio, saboda gaskiya wannan application ne wanda ya ɗauki abubuwa na zamani kuma wanda za ka gyara muryanka da dai dukkan abun da ya kamata a cikinsa. Gaskiya kada ka yi sanya wannan application ɗin da zan nuna maka, ina son ka nutsu da kyau. A cikin shi za ka iya cire background, a cikin shi za ka iya ka ɗora murya, sannan a cikin shi za ka iya ka ɗora subscribing, sannan a cikin shi za ka iya ka ɗora intro, sannan a cikinsa za ka iya ka ɗora outro. Ka fahimta? Sannan idan dai har wannan shine farkon zuwanka wannan channel, ina da roƙonka da kai haƙuri ka danna min subscribe, sannan ku danna min alamar ƙararrawa, sannan kuma ina roƙonka da ka danna min like. Kada ka manta da like. Liking yana da matuƙar muhimmanci. Idan har ka ji daɗin bidiyo ya burge ka, tana kyau ka danna like. A gaskiya wannan bidiyo sunan shi shine wato sorry, wannan application ɗin da zamu yi bayani akan shi application ne mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata a ce kai ma karan kanka in ka iya shi ya kamata ka yi zauna ka ƙara faɗaɗa iliminsa, ka ƙara sanar da al'umma, ko kuma kai ma ka ƙara yin bidiyo akan wannan, saboda gaskiya wannan shi dai sai ka shiga cikinsa dai za ka tabbatar da abun da na faɗa. Amma ina son ka nutsu da kyau, ko da wannan bidiyo nawa zai yi tsayi, so ina son ka nutsu da kyau ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Insha Allahu zai yi matuƙar amfanan ka, don ba wai zan yi shi episode 1, episode 2, a complete ne wannan bidiyo gaba ɗaya na yi shi daga farko har ƙarshen shi. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na yi mana bayani a baya cewa yau za mu yi aiki ne wato akan Beta applications, wato wannan shine Beta application. Idan baka san yadda zaka ɗauko wannan Beta application ba, to bari na nuna maka. Da farko ka zo nan gurin, wannan shine Play Store ɗin wayanka kamar yadda ka saba ɗaukan dukkanin sauran application da kake amfani da su a wayarka. Sai ka zo ka wannan guri inda aka rubuta searching, sai ka rubuta Vita kamar yadda za mu rubuta yanzu haka. Sai ka rubuta Vita. Gashi nan kamar da ka ga muka rubuta, gashi nan Vita haka a rubuce kai tsaye haka, sai kai searching. Idan kai searching zai nuna maka gashi nan Beta video editing. Gashi nan mu yanzu updating zamu yi, amma yanzu ba ma buƙatan updating ɗin ma kai tsaye, ba shi muke buƙata ba. Za mu shiga cikin application ne kai tsaye. Idan kai haka sai ka taɓa nan, bayan ya gama zai nuna maka open, sai kai open nashi kai tsaye. Mu yanzu za mu je mu yi, za mu shiga cikin sa ne kai tsaye mu nuna maka yadda za mu gudanar da ayyukanmu. To kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba za mu zo mu shiga cikin sa kamar da kake gani haka. Sai ka tsaya haka kaɗan, tsaya kaɗan. Bayan ya ɗan yi loading zai buɗe maka cikin sa kamar haka yadda ka gani kamar haka. Sai ka zo ne da aka taɓa new project, gashi nan anan new project, gashi nan, sai ka taɓa nan gurin haka. Sai ka ɗan tsaya kaɗan haka. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu yi, wato da farko za mu cire background. Bayan mun cire background kuma sai mu nuna maka ɗore-ɗoren da ya kamata da yadda yake za ka yi. To da farko idan ka zo nuna maka nan gurin yana kan bidiyo ne. In background za ka cire sai ka mai da shi nan gurin image haka kamar haka, sai ka yi haka. Bayan na maka image sai ka nemi background in bidiyon da kake buƙata ka saka a bayan bidiyon ka. Yanzu kamar haka. Bari mu zaɓo wani kalan background mai ɗan kyau wanda zai ɗan ƙayatar. To abubuwan suna da ɗan yawa ne haka. To abubuwan suna da ɗan yawa ne. To yanzu dai kam mun kusa zuwa dai kawai inda za mu zaɓi kowane kalan background ma mu ɗora, in dai ba mu samu background ɗin da muke ainihin wato buƙata ba. So yauwa mun iso wajajen irin background ɗin da muke so. Kamar yadda zo na mana, mu yanzu bari mu ɗauki wani background guda ɗaya daga cikin irin wa'annan background ɗin, domin su ne background da muka fi yawaita amfani da su. Yanzu bari mu ɗauki wannan background ɗin. To in za ka ɗauki background sai ka taɓa kanshi kawai kamar haka. Sai ka dawo nan gurin ka taɓa nan gurin. Bayan ka taɓa shi haka, wannan ma ka zo nan ka taɓa shi haka. Yauwa, to sai mu ɗan tsaya haka. To bayan ya buɗe maka kamar haka, to sai ka zo ka nan gurin sai ka taɓa shi, gashi nan nan ɗin, sai ka zo ka taɓa kan shi. To sai ka ja shi ya yi tsayi iya tsayin bidiyon ka yadda kake buƙata bidiyon ka ya kai tsayinsa. Yanzu kamar haka bari mu ja, yauwa, to yanzu haka Ya isa haka. To in ka ja shi yana kan haka, wani lokacin za ka ja hakan zai iya bada kai. To sai ka ɗan taɓa nan gefen haka. In yana haka ɗin, sai ka ɗan taɓa, sai ka zo ka ɗan taɓa nan gefen shi haka, sai ka ja shi baya. Yauwa, kaga ya zama ya koma farko kenan. To tun da ya dawo farko, yanzu ya za mu yi kenan? To abin da za ka yi shine kawai sai ka zo nan, gashi nan, yauwa, gashi nan pip ɗin nan, gashi nan pip, sai ka taɓa shi pip haka. Yawwa, bayan ka taɓa pip haka, kai tsaye zai nuna maka akan bidiyo haka. To sai ka zaɓi bidiyon da kake so ka cire background ɗinsa. Yanzu misali bari mu zaɓi wani bidiyo guda ɗaya. Yanzu bari mu zaɓi wannan bidiyon mu gani. Zai ɗan yi loading kaɗan. Yawwa, bari mu ji wannan ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Yawwa, alhamdulillahi. To yanzu wannan bidiyon kamar yadda ka kalle shi haka, yanzu bari mu zo mu cire background ɗinsa. Kamar yadda ka sani dai, idan zaka cire background bidiyo, dole zaka zo ka yi resizing. To in ka tashi resizing shi, ba sai ka je ko ina ba ma, kai tsaye a nan ɗin zaka zo gashi nan, nan gurin zaka zo ka taɓa haka, sai ka jawo shi ƙasa. Ka jawo shi, yawwa, ka gani? Ka ga na jawo shi. Sai in zo nan ma, saboda in ka lura nan ma background ya ɗan fita haka kaɗan. To amma dai ba damuwa, zaka iya nan ma ka ɗan tura in ka ga dama ka ja shi. To yanzu bayan mun yi haka, sai ka zo ka taɓa nan gurin, ka ja nan gefen haka nan, sai ka ja shi haka. To gashi, ka gani? Ka ja shi haka. To sai ka ɗan tsaya. Bayan ka ja shi haka, to sai ka dawo nan ƙasa. Gashi nan inda aka rubuta chroma key, chroma key, gashi nan wannan chroma key ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. To bayan ka taɓa chroma key ɗin nan, me za ka yi kuma? Sai ka zo ka nan, sai ka ja wannan, yawwa, ka ga kan background ɗin haka. To bayan ka jawo shi haka, sai ka ja, sai ka zo kuma mu dawo nan, sai ka zo ka taɓa wannan gurin, gashi nan, gashi nan nan interstice ɗin nan, sai ka taɓa shi haka. Sai mu taɓa shi interstice. To sai mu ja, sai ka zo kuma bayan ka taɓa, sai ka koma saman nan kuma haka, sai ka dinga jan shi haka. Sai ka dinga ja, yawwa. To yanzu ka ga dai background ya fita, amma dai akwai ɗan sauran alamar wani abubuwa dai wanda mu dai ba mu gamsu da shi ba haka. To sai mu zo mu sai ka taɓa nan kuma tint ɗin nan again kuma softness nan, sai ka zo ka taɓa shi haka, sai ka ja shi haka. Ka gani? Ka gani? Ka ga yana fita ko? Ka ga yana fita ko? Kar ka damu, zan gyara wancan gurin da kake gani bai gama fitan nan ba, zan gyara shi. Sai ka zo ka mai da shi haka. Sai ka zo ka mai da shi, ka mai da shi. In ka ga bai ba, sai ka zo ka mai da shi kawai. Ka mai da shi ya fita. Sai nan ɗin ma ka zo ka gyara shi kawai ya koma yadda yake kawai. Kai kamar irin an fasan nan. To sai ka zo ka ƙara taɓa nan ɗin. To sai ka ƙara komawa, sai ka komar da shi gefen nan kuma. Yadda zai ɗauki kalon sosai. Don in ka lura nan ɗin ma, saman nan ɗin shine wato bai ɗan gama fita ba. To yawwa, to yanzu sai ka zo ka taɓa, sai ka sake taɓa nan ɗin stick ɗin, sai ka ja haka mu gani. Yawwa, to yawwa. Yawwa, to ka gani? Ka ga yanzu? Ka ga yanzu yana fita? Ka ga yana fita ko? Yawwa, to ka gani? Ka ga yanzu background yana fita kenan. Sai ka dawo ka sake taɓa nan ɗin soft ɗin nan, saboda akwai abun da ake buƙatan shi a gurin. Wani lokaci dole he da he ɗin. To ka ga dai in ka lura da kyau dai background ya fita dai. Duk da ma asalin ɗaukan ne bai ɗauku yadda ya kamata ba. To bayan ka kammala haka, sai ka dawo nan good ɗin nan. Gashi nan chroma key good ɗin nan, sai ka zo ka yi clicking ɗin akan good ɗin nan. To yanzu bari mu gwada play nashi mu gani.
Barkanmu da warhaka, barka da sake kasancewa a cikin wannan bidiyo mai albarka. Yau kuma na zo mana da wani sabon update ne, ko kuma in ce wani sabon tsari.
Yawwa, to alhamdulillah, ka gani. To amma ka ga yana ɗan motsi motsi, ka ga yanzu haka in ka lura. In ka lura
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To za ka iya ka ƙara zuwa chroma key ɗin nan ka gyara. Asalin background ɗin bayana ne bai zauna da kyau ba. Kai naka sai ka tabbatar ka zauna, domin idan za ka yi bidiyo da za ka cire background, ka samu ƙyalle blue ko ja ko baƙi, colour exactly ya fita ba irin riganka ba kuma. To in ka saka a bayanka, sai ka yi bidiyon tukunna kafin ka zo ka fara wannan aikin da nake nuna maka nan. So ka ga dai alhamdulillah, nan dai na nuna maka yadda za ka yi cire background, kuma background ya fita. To bayan nan me za mu yi? Sai mu dawo kuma in nuna maka kuma akwai wani abu. To in ka kammala wani abubuwan, za ka zo ne ka taɓa nan gurin wannan, sai ka, yawwa, kai ba. To yanzu zan nuna mana kuma yadda za mu cire sound. Eh, yadda za mu ƙara volume ya zama na mun sa studio. To sai ka zo ka ja nan gurin.
Sai ka zo nan, ga nan changing voice ɗin nan, ka taɓa shi haka. To yawwa, wannan duka voice voice ne, gashi nan. To sai ka zo ka zaɓi kamar studio wannan. To yanzu dai maganan bai fita ba, amma kuma zai fita in kana buƙata haka. Yawwa. To kamar dai da kuke gani haka. Yawwa, to yanzu ka ga dai wannan shine wajen canza sound. Yanzu sound ba zai fita nan ba sakamakon ina recording ne. To idan ka kammala, sai ka dawo kuma ka ƙara. Bayan ka zaɓa duk kalan sound, muryoyi ne a nan gurin, duk wanda ya maka nan za ka zaɓa in za ka sa su doka. Bayan ka kammala, ka zo ka taɓa nan good ɗin nan. Bayan ka kammala gyara muryarka kuma, idan kana buƙata wato irin subscribers da sauran waye waye ɗin nan shi ne, wato sai ka zo nan gurin haka ka tura, za ka je ka samu sticker. Yanzu bari mu tafi inda za mu je mu ɗauko sticker. Ga nan gurin sticker a nan wajen. Wannan shine wajen sticker. Za ka iya ka rubuta naka, za ka iya kuma ka ɗauko ainihin sticker nasu na kamfani. Ga nan gurin sticker a nan gurin. Wannan nasu ne, wannan sticker ce yanzu za su bamu. Idan har kana da data kuma kuna da network, zai buɗe maka wannan inda yake searching ɗin nan. Kuma ni sakamakon a yanzu haka ma ban yi updating ɗin wannan ba saboda na ga duka zai ɓata mana lokaci, shi yasa ma ban ƙara yin updating ɗin application ɗin ba saboda kar in ɓata lokaci. To a nan gurin za ka samu subscribers a wannan gurin. In ka samu subscribing, in ka taɓa shi kawai zai baka, shikenan sai ka ɗauka. Daga wannan lokaci shikenan ka riga ka yi wannan, ka riga ka kammala dukkanin abun da yake akwai. To haka za ka yi ka gyara dukkanin sauran ayyukanka da kuma kake buƙata. Duk da ma application ya yi mana weak, ya fita da mu, to amma dai za mu ƙara koma, zai nuna mana kuma kan aikin mu a inda muke. A nan za mu ƙara zuwa kuma mu ƙara gyarawa. Gaskiya wannan application ne wanda na gaya maka yana da matuƙar muhimmanci, kamar kai ma yadda ka fara ganin muhimmancinsa. So alhamdulillahi, tun da na nuna mana wancan gefen, to yanzu sai me ya kamata? In baka manta ba, na ce zan nuna maka intro, yadda za ka saka kuma intro a kan shi. To yanzu za mu sake komawa nau'in bidiyon domin in shigar da mu yadda za mu saka intro ɗin kai tsaye ba tare da kuma mun sake ɓata lokaci ba. Tun da an riga an fahimci wancan aikin, to yanzu kuma zan sake yi mana shi ma irin aikinsa ɗin ne dai kawai, amma bambancin su wannan shi intro ne. Zan nuna mana shi kuma abin da za ka yi, za ka saka shi kawai. Duk dai aikin kusan iri ɗaya ne. To yawwa, yanzu wannan kam tun da example ne kuma an yi karatun ɗazu, to yanzu kuma kawai shaf shaf za a yi saboda kada bidiyon ya yi tsayi. Yawwa, to yanzu kaga zan yi mana abun yanzu a tafiyance ne kawai, kar bidiyon ya yi tsayi. Yawwa. Yawwa. Ba wai na koma baya ba ne fa, da sani na wannan shi aikin zan yi shi ne sakamakon in ƙara kammala muku abun da ban kammala ba ɗazu. Yawwa, to yanzu kaga dai wannan bidiyon na bi na yi maka shi bayani. To menene intro da nace zan yi nuna mana shi? Wato irin in zaka saka shi yayi irin kushuf, irin kaga ya buga maka alamar ƙararrawa mai kyau ɗin nan. Kuma sannan bayan intro ma yanzu ba ga wani abu mai muhimmanci, ga shi nan wannan gurin add sounds, zaka music, zaka ɗauko sound ɗin da ka ga dama ka ɗora, ko na cikin wayarka ko kuma na kan abun. Kuma zaka iya kai recording a nan gurin. Idan ka ga dama kana taɓa nan zai baka, to bari dai mu taɓa dai kawai kai tsaye, tunda ina ga ba zai ci mana lokaci ba. To kun gani? Wannan waƙoƙi ne na kan wayar, na cikin application ɗin. Yanzu nan kuma my ɗin nan shine nawa. To ka gani yanzu nawa dai bai hauro gurin nan ba, amma idan ina so zan iya na hauro da shi. Gashi nan kamar da ka gani a nan gurin. Gashi nan. Wannan duka waƙa ce wadda idan na ga dama zan iya saka shi a gurin. To amma gaskiya saka waƙa akwai damuwa, domin in na saka waƙa in ya fita a ciki zan iya samun matsala a bidiyon nawa.
Ba zai yiwu in saka waƙa ba in ba dai na samo asalin waƙar da ta zama mallakin mu ba gaskiya. Amma dai bari mu duba mu gani ko za mu samu waƙa da ta zama mallakin mu wanda ba wani ne ya mallaka ba. To dai gaskiya ba mu samo waƙa tamu ba a nan kusa ba, kuma bai ba mu inda za mu yi searching mu samo asalin waƙar mu ba. To misali dai ga nan wata dai wadda ina ga dai ba matsala sosai. Yanzu ga zan iya ɗaukan iya sound ɗin, gashi nan ka gani haka. Sai na zo in danna, in ka ɗauko wannan sai ka danna wannan guri ga nan. Yanzu zai in ya loading haka zai cika 100, in ya cika 100 shi kenan ya tafi. To amma ita ma ba za mu iya jiran ta ba. Kawai kun fahimta, kana taɓawa dai zai zo shi wannan guri haka. Kana kammalawa, abu mafi muhimmanci, duk tsayin bidiyon ka da kake so ka yi, idan bidiyon naka ka lura ka ga yanzu wannan tsayin shi ya fi ƙarfin background ɗinmu. To ya za mu yi? Sai mu iya mu dawo haka, sai mu yi cut, sai mu mai da shi kawai mu gyara. Yawwa, za mu iya sai mu zo mu daidaita shi, tsayin shi ya zama tsayin daidai da bidiyon mu. Yawwa, kaga yanzu ne ya zama tsayin daidai da bidiyon mu kenan, zai ƙare daidai da bidiyon mu. Idan kuma kana son ka saka irin shi ma sticker da ake sawa a irin nan gefen haka, za ka iya zuwa nan gurin, gashi nan nan ɗin nan again, sai ka zo ka yi adding ɗin shi. In kuma rubutu ne kake so ka yi kai tsaye, za ka zo ka taɓa nan gurin. Yanzu kaga gashi nan zai bamu. Yanzu in na ga daman subscriber nake so, sai na rubuta haka. Ka gani? Kaga subscribing ya fita haka. In na ga dama sai na yi style ɗina yadda na ga dama. Yadda na ga dama haka zan iya ɗora shi ya fita min. Wannan kaloli ne wanda in ka ga dama za ka iya ɗora shi. Alama dai mu dai ina kamar yanzu network ɗinmu yana da ɗan wannan, shi yasa baya cika hawa duk abin da za mu yi da network ɗin. To idan ka fahimta, bayan ka taɓa kaga za ka zo, in kuma ka ga bai yi maka ba, za ka iya zuwa nan sai ka zaɓi kalan da ka ga dama kai tsaye, sai ka saka kalan da ka so. Kaga yanzu na saka ja, sai in zo in taɓa nan good ɗin nan kawai. Yawwa, to kaga subscribing ɗina fita a nan gurin. Ka gani, subscribing ɗina fita haka a nan gurin haka. In ina son yawan shi ya kai tsayin bidiyo na, sai in danna. Yanzu misali bari ka ja ka.
Alhamdulillah, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu mai albarka. Na gode, na gode.
To idan ina so shi zan iya jan shi, zan iya jan subscribing ɗin haka. Kaga zai zama na duka ya cika bidiyon gaba ɗaya. Kuma wannan duk tsayin bidiyo haka za ka yi shi. Wannan ina mana example ne saboda kada ya ba mu wahala.
Kawo ƙarshen shirin namu mai albarka. Na gode, na gode. Mu kasance a cikin wani bidiyo na gaba. Idan har wannan bidiyon ya burge ka kuma ka manta ka.
Kuma in ka lura da kamar kana nawa bai fita ba, kai naka zai iya fita sakamakon nawa background ɗin ne. Ina yi mana aikin ne a ɗan gaggauce haka saboda kada ya ja lokaci. Idan bayan ka kammala kuma kana so ka yi saving, sai ka dawo nan export ɗin nan. Bayan ka ɗora duk abin da ka ga dama. Da farko da abin da dama nake so ka fahimta, yadda zaka cire background ɗinka. Don background shine abin da yake da matuƙar muhimmanci a dukkanin aikin da zaka yi. Idan zaka yi bidiyon ka, kafin ka ɗora bidiyon ka sai ka yi bayani. In ko a TikTok ne ko me wani irin bidiyo kake so ka yi, haka za kamata ka zo ka yi. Wannan best editing kenan da in ce zan yi mana mai matuƙar sauƙi kuma da matuƙar muhimmanci. Sai ka dawo wannan gurin export ɗin nan. Wannan export ɗin da kake gani, sai ka zo ka taɓa shi haka. Ka gani? Kana taɓa shi haka, kaga zai saving. To idan kana so ka mai da shi, yaya za kake so ka kana so ka duba shi kuma ka rage yanayin ƙarfinsa da sauransu da kake gani, gashi nan nan gurin. Wannan gurin nan za ka taɓa. Yanzu ka ga nawa yana 10, yana 10.80. To gurin kana so PC nan, a nan za ka zo ka gyara kayanka in ka ga dama. In kana so yayi tsayi ko kuma ai in kana so ka mai da shi HD ko kuma ka mai da shi normal. To duka a wannan gurin za ka bi ka je ka gyara shi. Insha Allahu bidiyon ka zai fita yayi kyau gabaki ɗaya. Don haka idan wannan shine farkon zuwan ka channel nawa, kuma in ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi haƙuri ka danna min like, sannan kuma ka danna min subscribing, ka danna min alamar ƙararrawa. Na gode, mu haɗu a cikin wasu bidiyoyin mu na gaba. Alhamdulillahi, a nan duka na kammala wannan bidiyon. Ka ga nan ka riga ka yi saving kenan. In a YouTube kawai za ka tura kai.